Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna a karo na 12 game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa. A wannan karan za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa guda biyar. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine wata magana da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden yayi game da wannan yaƙi, inda ya fito fili ya bayyana cewa za a kafa daular Falasɗinawa. Wannan abin mamaki ne. Za a kafa ƙasar Falasɗinu, amma kuma bisa wani sharaɗi wanda ya ambata. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine batun tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, musamman Hamas wacce take taba ta kashi da ainihin Isra'ila, wanda tun ajiya muka ga muku akwai abubuwa da bai magana akan su ba game da nasarorin da Hamas ta samu, wanda daga ciki akwai tarwatsa wasu tankokin yaƙi na Isra'ila. Akwai wata tankar yaƙi da take ɗauke da mutane masu yawa na Yahudawa. A jiya na ga Hamas ta ainihin wato ko jefa musu roka, ta kuma tarwatsa wannan igwa, wanda hakan ya bai ga rasa wani adadi na sojojin Isra'ila tare da raunata wasu, tare da ba da damar ɗebe baki waɗanda suka tsinci kansu a cikin Gaza. Wannan tsautsayin ya ratsa da su, wanda hakan ya haɗa da wasu daga cikin Amurkawa. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna a kai shine batun jiragen yaƙi da Amurka ta tura zuwa ga ainihin wato bakin tekun da ke makwabtaka da ƙasar Isra'ila, wanda ya ɗauki hankali har ta kai ga shugaban ƙasar Rasha ya magana a kai. Tare da haka ta sake tura wasu jiragen guda biyu maƙare da kayayyakin yaƙi sun yada zango a gaɓar tekun. Haka zalika jiragen ruwa maƙare da kayan yaƙi da ƙasar Turkiyya ita ma ta aika zuwa gaɓar tekun da ke makwabtaka da Gaza. Waɗannan batutuwa guda biyu sun ɗauki hankali. Shin za a kara ne tsakanin Amurka da Turkiyya ko kuma me ake nufi da wannan batu? Za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Muhimmin abu na huɗu za mu tattauna akai shine batun ikirarin Amurka na kashe ƙananan yara, wanda wannan yana cikin batutuwa da ba mu yi magana akan su ba, muka alƙawarta muku za mu ƙara magana akan su a jiya, amma kuma ba mu samu dama ba sai a yau. Za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A wata hira mai kimanin awa ɗaya da aka yi da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, ya tsokaci game da yaƙin Hamas da Isra'ila, inda ya yi ikirarin cewa yunkurin da Isra'ila take yi na kutsawa cikin Gaza zai haifar da kuskure mai girman gaske, wanda hakan yake nuna cewa kenan Joe Biden baya goyon bayan abin da Isra'ila ke shirin yi na mamayar Gaza ta hanyar kutsawa cikin ta ta ƙasa, saɓanin abin da ita Isra'ilan take ta shelanta za ta yi, za ta yi, za ta yi. Tun aje a cikin shirin da muka gabatar muku mun bayyana cewa daga cikin sababban da suka hana Isra'ila kutsa cikin birnin Gaza, tare da jin tsoron abin da ka iya biyo baya na mummunan kisan da za su iya fuskanta daga dakarun Hamas da sauransu, akwai kuma ainihin rashin samun cikakken goyon baya da suka daga Amurka, cewa Biden yana ta daƙilar da su akan zartar da wannan yunkuri tare da wasu sababba waɗanda muka ambata a cikin shirin da muka gabatar muku a jiya. To a yau a fili a cikin wannan hira da aka yi da Biden, ko in ce a jiya, jiya Lahadi kenan, ya fito fili ya bayyana cewa hakan ba ƙaramin kuskure ba ne, duk da yake bai faɗi menene dalilin kuskuren ba. Shin kuskuren yana nufin saɓawa ka'idar yaƙi ko a'a yana nufin gudun kada su Isra'ila su shiga su yi kuskuren da zai bai ga kashe dakarunsu ko wani abu makamancin haka? To wannan ne bai fito ya sarraha a cikin maganar ba. Haka zalika an masa tambaya game da ainihin wato ko shin me zai faɗa game da abin da su Hamas suke, sai buɗe baki ya ce ai wajibi ne a ga bayan Hamas, dole ne a ga bayan Hamas, amma hakan ba zai yiwu ba sai bayan an kafa ƙasar Falasɗinu. Ba shakka wannan magana da Biden yayi tana da matuƙar muhimmanci kuma dole ta ɗauki hankalin duniya. A matsayin Biden da ake ganin aiko da yawa ma ake ɗora zargi akan kamar su suke ruro wutar abin, tunda dai a fili suna nuna goyon bayan su ga Isra'ila. Ya ambaci cewa irin wannan yanayin za su ga bayan Hamas, amma hakan ba zai yiwu ba sai bayan an kafa wato ƙasar Falasɗinu. Ba shakka wannan yana nuna maka cewa watakila sun fara sassautawa, sun fara abin da Bahaushe ke cewa ganin uwar bari, suna ganin cewa lokaci yayi da zai zama dole a ba wa Falasɗinawa 'yancin su. Idan wannan ya tabbata, to hasashen da wasu malaman addini ke ta yi a baya cewa alamun ƙarshen Isra'ila ya zo tana neman tabbata. Domin ƙarshen Isra'ila bai zama dole ya zama nufinsa shine gushewar Isra'ila ba, a'a, ma'ana ƙarshen mamayar ta ga Falasɗinawa. Matuƙar an kafa ƙasar Falasɗinu, su ma ga ƙasarsu, su ma ga tasu, kamar abin ya zo ƙarshe ne. Duk da yake al'ummar musulmi ba za su gamsu ba har sai an ba su birnin Qudus a matsayin babban birnin Falasɗinu, wanda kuma wannan shine abin da ake ganin mai wahala ne ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince, tunda dama can abin da aka yi ƙarƙashin kasanta ya faɗa. Abin da hankali ya fara ja a kai, wataƙila idan an kafa ƙasar Falasɗinu to dole dai Birnin Kudus ko dai su bar shi a ƙarƙashin Isra'ila bisa son zuciya, ko kuma su karɓe shi ya koma ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya kamar yadda aka yi kaso a baya. To kuma dai menene, duka wannan yana nuna muku alamun nasarar Falasɗinawa da biyan buƙatunsu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shine batun tsagaita wuta da kuma buɗe iyakar Gaza da ƙasar Egypt domin ainihin shigar da tallafi ga su al'ummar Gaza, tare da ba da dama ga waɗanda suke baƙi ne a cikin ƙasar da su fice, wanda muka ce ya haɗa da wasu daga cikin Amurkawa. An samu maganganu guda biyu sun fito masu cin karo da juna daga jiya, cewa a yau Litinin ɗin nan za a ainihin tsagaita wuta bisa wata tattauna da aka yi tsakanin wato Amurka da Egypt da kuma wasu daga cikin jagorori na Falasɗinawa kamar Abbas Mahmud, jagoran Al-Fatah na Falasɗinawa. An ce bayan wannan tattaunawa an cimma matsaya akan buɗe wannan iyaka ta Rafa ta Gaza da ƙasar Egypt. Da ƙarshe ma rahotanni suka ta yawo cewa an ma buɗe wannan iyaka, sannan kuma Isra'ila da kanta ta shelanta cewa za ta tsagaita wuta a cikin wannan yaƙi zuwa wasu awanni da ba a faɗi iyakarsu ba, ma'ana dai sai dai abin da ya biyo baya. Sai dai daga baya an samu wata sanarwa daga ɓangaren ita gwamnatin Isra'ila, tana mai shelanta cewa wancan batu bai tabbata ba, babu maganar tsagaita wuta zuwa yanzu. An dai tattauna din amma ba ta tabbata cewa za a tsagaita wuta ba, ɗaya kenan. Abu na biyu, batun buɗe waccan iyaka ita ma bata tabbata ba. To haka maganganu suke ci gaba da cin karo da juna. Zuwa yanzu da nake magana, watakila komai yana iya faruwa, ta iya yiwuwa an riga an buɗe din an tsagaita daga sanda nake muku magana, amma a wannan da suka gabata Isra'ila ta fito ta musanta. To yan uwa masu kallo, wannan batu idan muka duba shi zamu ga irin lalacewa da ke tattare da ƙasashen Larabawa da raunin da ƙasashen musulmai suka yi. Magana ake akan Gabas ta Tsakiya, yankin nan naku ne, ba na wani bane ba. Wayannan waɗanda suka zo suka muku wannan mamayar baƙi ne da aka jawo su suka shigo cikin yankin. Amma abin mamaki, ƙasashen Larabawa da ke kewaye da ainihin wato ko birnin Gaza sun sa ido sun ƙyale abin. Sai dai a jefi jefi wasu suna cewa za mu ba da tallafi, wasu ce ba za mu yadda a kutsa ciki a kashe su ba, ko wani abu makamancin haka, ko kuma dole ne a samu tattaunawa cikin gaggawa, a zauna a teburin shawara domin buɗe musu ƙofar jin kai. Duka wannan yana nuna ma faɗuwar ƙasashen musulmai a duniya, yana nuna maka rauni na Larabawa ga baki ɗaya. Domin wa yake da ikon da zai je yammacin Turai ya mamaye wani birni daga cikin biranensu, kuma ma har ana ta wani kace na ce akai irin wannan? Ba shakka wani yana nuna maka raunin al'ummar mu, sai dai Ubangiji subhanahu wataala ya waiwaye su da jin kai. A muhimmin abu na uku da zamu tattauna akai shine batun waɗancan jirage waɗanda muka ce Amurka ta turo jiragenta. Jirgi na farko shine jirgin da ke makare da jiragen yaƙi da makamai, wanda muka ce Putin ya magana akan wannan jirgi har ya bayyana cewa baya ji za su yi amfani da jirgin domin yaƙi, sai dai yana ganin wata manufa ce ta siyasa don su nuna ƙarfin su ta fuskar tsaro a siyasance, shi sa suka aika da waɗancan jirage. Sai daga bisani rahotanni kuma sun zo cewa ƙasar Turkiyya ita ma ta tura da nata wato jiragen ruwan makare da kayayyakin yaƙi, sun je sun sauka a gaɓar da ke makwabtaka da birnin Gaza. Mutane sun yi tambayoyi akai, shin ana so a fafata ne a cikin wannan batu tsakanin Amurka da ainihin wato Turkiya, ko wani abu ne aka san haka? Abu mafi kyau da aka faɗa shine wannan jirage ga baki ɗayansu babu wanda aka kai asali dan a yaƙi. Amurka ta kai jiragenta don manufa ta siyasa, kamar da ita ma Turkiya ta kai don manufa ta siyasa. Tambayar anan shine, wace siyasa ce? Siyasar ita ce siyasar tsaro, saboda dama shi asali wato makamai ana tare da su ne ba dan a kashe wani batun farko, a sai dai an hana mai yin kisa kisa, sai dan kuma a hana ainihin wani yin abin da ba a so. Shine ma'anar tsaro. Ba ma'anar tsaro bane a faɗa wani a kashe shi, amma ma'anarsa shine a samar da abin da zai zama garkuwa da zai hana wani yin abin da bai dace ba. To ana ganin Amurka ta tura waɗancan jirage ne don ya zama kamar wata garkuwa ce da za ta tsorata ƙasashen da za su iya shigarwa ainihin Falasɗinu, su ce sun shigarwa Gaza, sun shigarwa Hamas, kamar irin su Iran. Kamar Amurka tana gargaɗi ne ga ƙasar Iran a aikace cewa idan kika kuskura kika ce zaki shigarwa Hamas, kika ce zaki kutsa cikin Gaza ki yaƙi Isra'ila, to mu fa ga mu nan. Ko kuma in kuka ce da ku da Hamas da Hezbollah da Iran da sauransu kuka ce za ku faɗawa Isra'ila, to mu ma fa ga mu nan mun jibge dakarunmu za mu afka muku. Yayin da Amurka ta wannan siyasar, sai Turkiya ta mata martani da cewa to ai mu ma in kuka kuskura kuka ce za ku shiga musu, mu ma za mu shiga wa ainihin wato Falasɗina. Shi yasa ita ma Turkiya ta tura da nata jiragen ta jibge a wajen. Wannan yana nuna maka yadda ainihin wato Turkiya take da tasiri a siyasar duniya ta fuskar ƙarfin addinin musulunci. Duk ƙasashen nan da muke ake surutu ake taɓaɓatu, babu wata ƙasa da take ƙasa ce ta musulunci da ake ganin jarumtarta cikin abubuwan da suka shafi nuna kishi ga al'ummar musulmai irin su. Saudiya ita ya kamata, amma kuma ta koma zama koma baya.
Hatta Iran da take ta cika baki za ta taimaka ko wani abu, ba ta yi abin da ƙasar Turkiyya ta yi ba na jibge dakarunta da makaman yaƙinta a kusa da gurin da wannan abu yake faruwa. Don haka za mu iya cewa Turkiyya ma ta ɗara nuna kishin musulunci akan Iran. Na biyu, a iya cewa Iran ɗin, domin abin da Saudiya suke yi ‘'yan matanci ne. A ce duk waɗannan fitintunin da suke faruwa ba a ga wani yunƙuri da Saudiya take ba, sai dai magana ta baki, babu wani gargaɗi da yake fitowa daga masarautar Saudiya, sai dai a ce kawai ana so a tattauna, ya kamata a kawo ƙarshen wannan batu. Kuma Saudiya ita take wannan, wanda ake gani ita ce kan gaba a cikin ƙasashen musulunci. Allah Ubangiji ya kyauta. Yan uwa masu kallo, batu na huɗu da za mu tattauna akai shine batun yara da aka ce an kashe, an ƙona su da ransu. Wasu 'yan hotuna ne suka fito inda aka ga abu baki kirin. Bari in saka mana waɗannan hotuna mu gani. Kamar da kuke gani a nan, ga abu nan baki kirin haka kamar an ƙona leda. To an yi ikirari waɗanda suka haɗa waɗannan hotunan cewa waɗannan yaran Isra'ilawa ne waɗanda aka yi garkuwa da su, Hamas suka ƙona su. Bidiyon ya yaɗu kuma duniya ta yadda, kamar yadda shi kansa shugaban ƙasar Amurka har sai da ya fito ya magana akai. Ya nuna cewa za su ɗauki mataki akan Hamas, za su hukunta Hamas kan laifin yaƙi da ta aikata na ƙona ƙananan yara. Waɗanda suka yaɗa wannan bidiyon su ne CNN, wata ma'aikaciyar CNN ita ce farkon wanda ake zargi da yaɗa wannan bidiyo. Sai dai bayan wannan ikirari da shi Biden yayi, aka samu Hamas sun fito sun karyata, sun kuma tabbatar da cewa sharri ake musu. Wasu masu bincike sun tashi akan wannan bidiyo, sun yi bincike akan sa, bisa ƙwarewar da Allah ya ba su suka ci nasarar gano cewa asali wannan hoton hoton baƙin kare ne, ba hoton wani yaro ba ne, a wani kare ne ba shi da lafiya, likita yana kula da wannan kare a asibiti, sai suka je suka ɗauko hoton wannan baƙin kare, aka yi editing, aka yi editing, aka ainihin canja shi. A taƙaice dai an shiga Photoshop, an yi masa aiki, an canja wannan hoto daga hoton kare, baƙin kare, ya koma hoton ainihin wato ko jariri wanda aka ƙona. Bari mu saka muku hoton asalin wannan kare kamar yadda suka yada. Kamar yadda muke gani a nan, wannan shine asalin baƙin karen da suka ɗauka, sai suka yi hikimar samun jaririn kare wanda girmansa bai wuce girman jaririn yaro daga cikin mutane ba. Sannan suka canja masa launi ko kuma suka ƙara masa duhu da sauransu. Ƙarshe dai suka jirkita, suka yaɗa cewa ai wannan jariri ne wanda aka ƙona. To yan uwa masu kallo, batun wannan hoto ya ɗauki hankali. Wani abu da aka yi kirari na cewa Hamas sun ƙona ƙananan yara ya ɗauki hankali tun da ta kai ga Biden ya yi magana. Sai dai an kalli hakan a matsayin kamar abin kunya na ita Isra'ila, cewa tana amfani da propaganda ƙarya domin ɓata sunan maƙiyanta. Yayin da suka rasa abin da za su iya fakewa da shi na cewa Hamas sun yi zalunci akan fararen hula, wa musamman yara mata da ƙananan yara, kasancewar rahama suke nuna musu ba ɓanna ba, sai suka ƙirƙiro ƙarya. Saɓanin su da an ga abubuwa masu ban mamaki, kuma abin da ba a gani ba shine yafi yawa. Allah Ubangiji ya kyauta.
Da ke Allah ba a zalimin bawansa ba ne ba, ba a jima da yin wannan abu ba da wannan cece kuce, sai wani mutum mai kimanin shekaru 70 da 'yan kai ya faɗa kan yaro, duka duka yaron bai fi shekaru 7 zuwa 8 ba, ya caccaka masa wuƙa gurare har wato ko ya caka masa wuƙa har sau ainihin 26, tare da yiwa mahaifiyarsa raunuka, ita ma ya caccaka mata wuƙa sau 12, wanda take a nan shi yaron ya ce gagarin ku nan, ita kuma mahaifiyar aka wuce da ita zuwa asibiti. Wannan yaro da aka kashe musulmi ne, asalin Bafalastini ne kamar da ake faɗi. Ya fito tare da mahaifiyarsa cikin waɗanda suke zanga-zangar nuna ƙin jinin abin da Isra'ila suke yi wa Falasɗinawa. Yayin gudanar da wannan zanga-zanga ne wannan mutum ya faɗa masa, ko dai a gurin zanga-zangar ko kuma a wani waje can daban. To wannan shine abin da ya faru a ƙasar Amurka. Kuma duk da yake shugabansu Joe Biden ya yi magana, ya ce wannan abu da aka yi sun yi Allah wadai da shi, abu ne mai ciwo abin da ya faru, kuma 'yan sanda sun kama wannan mutum, yanzu haka yana ana shirye-shiryen gurfanar da shi a kotu bisa wannan tuhuma da ake masa. To amma hakan baya rasa alaƙa da irin tarbiyyar da shi wannan mutumin ya samu a inda ya taso. Ana rajin wato sanin haƙƙin ɗan adam, sanin haƙƙin ƙananan yara, haƙƙin mata. Za ka ga wani abin kawai ana yi ne da siyasa don biyan wasu buƙatu. Kai tsaye ma wani lokacin a iya cewa ana yi ne kawai don a kishiyanci musulunci, sai sun ga abin da musulunci zo da shi sai su ƙirƙiro wani abu su ce ai haƙƙin, kamar misali su ce haƙƙin mata. Galibi abin da za su ambata na haƙƙin matan wani abu ne da ya ci karo da wato haƙuƙuwan da musulunci ya ba wa mata, sai a ƙirƙiro wasu abubuwa sai a ce ai haƙƙin mata ne don a nuna cewa musulunci ko bai adalci ga mace ba. To amma abin mamaki yanzu ga abu yana faruwa a cikin Gaza, Ana kashe mata, ana kashe ƙananan yara. Wani ƙoƙari suka yi domin tsayar da wannan kisan zalunci da ake wa mata? Mutane kamar da na ga wani Balarabe ya rubutu yana shagube ga ire-irensu, yana cewa tare da taimakekeniyar Turawan Yamma da wasu munafukan cikinmu waɗanda suke cika duniya da ɓaɓatu cewar ainihin an danne haƙƙin mace saboda an ce ta sa hijabi, ko an hana mace ta tuƙa mota, ko an ce a yi wa mace kishiya, su ce an danne haƙƙin 'ya mace. Yanzu ga 'ya mace can ana tozarta ta a Gaza, a kashe na kashewa, a tozarta na tozarta, a kama na kama, in ma fyaɗe ta kama za a yi duk za a iya yi in haka a tsautsayi ya faɗa mata. To amma kuma sun yi shiru, ba sa cewa komai, waɗancan na waje da na cikin gida ɗin. To tun daga nan za ka gane haƙƙin da ake ikirari haƙƙi ne ɗan.